Masiya na Turi da Zainab Isa Abdullahi, karɓi goron bikinsu na ɗaurin aure, waƙar murna.
Kamisiya na Turi da Zainab Isa Abdullahi, karɓi goron bikinsu na ɗaurin aure, waƙar murna.
Rabbi sunan ka za ni kira daga farko, waƙar murna. Salliyan na alal makwata da habibi mai kurana. Ali Fatima Imam Ali wal Hasanaina. Khamisiya na Turi da Zainab Isa za mu yi murna.
Kamisiya na Turi da Zainab Isa Abdullahi, karɓi goron bikinsu na ɗaurin aure, waƙar murna.
Shehu Dan Fodiyo da Imamu Khomeini Ruhullahi, Shehu Tijjani Shak Jilani Inyas Abdullahi, Shehu Nasiru Alkabari Baba Gumba Dallahi.
Da abokan ango da sauran mu ma dai da abokan aikinmu ne dama, kamar da ku sani, dan uwanmu ne kuma ma'aikacin wannan tasha ta UG Channel TV, tashar Sayyida Khadijatul Kubra alaihi salam. Da insha Allah dan uwa Malam Kamisu ko Kamisiya a Turi ko kuma Kamisiya na Turi, yau wani irin farin ciki kake da shi haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Kamisiya na Turi. A gaskiya ina matuƙar nuna farin ciki na da jin daɗi da yadda na gani abokanai da abokanan kasuwata da kuma abokanan aikina suka lahamu halatta zuwa bikina. Sannan kuma na ji matuƙar ina matuƙar godiya da irin wannan taya ni farin ciki da suka yi na wannan biki nawa, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa inda kowa ya zo lafiya, Allah ya sa ya koma gidansa lafiya.
To za ka iya manta da wannan ranar kenan?
Gaskiya wannan rana ba zan taɓa manta da ita ba, saboda matuƙar ban taɓa ganin wata rana da ta zo min ta farin ciki ba kamar wannan.
Gaskiya ne, amma ma an ce kamar ka shiga pressure haka, an ce kana ta wani buji-buji to haka.
Eh, haka ne wannan kuma dama duk wani ango inda aka zo irin wannan dama za ka ga yawanci ko ma me yake za ka ga firija ta dan same shi. Saboda yanayin mutane, wancan ya ce wancan, wancan ya ce kaza, wancan kaza kaza, dole dai wani zai iya ma magana baka samu damar samun kai mar magana ba ko kuma wannan. To da Allah muna baiwa mutane haƙuri, su yi haƙuri sakamakon yanayin jama'a ne nan.
Wane kira za ka yi ga tuzurai na da, tunda kai yanzu mai aure ne, wanda kamar wanda sun zo auren amma ba su da auren kuma su?
To gaskiya ne, ni yanzu dai yau aka yi, sakamakon ban san ya yanayin zamantakewa take ba.
Eh, za ka sani.
Yawa, sai na je sannan zan san ya take. Sannan su kuma wanda ba su yi ba, muna fatan Allah ya kawo abin yi, kuma Allah ya sa su ma su samu wacce ta gari wacce za su yi aure tare da ita.
To wanda su yi koyi da kai, kai baka irin dan tsalle-tsallen nan ba, ka san wasu suna neman aure sai su je can ko su bari su koma can su bari. Kai wanda ita ce ta farko kuma daman ka dan yi tsalle-tsalle a wani wajen?
Na'am. Gaskiya na farko Zainab ita ce budurwata ta farko wacce na yi.
Ita ce ta ƙarshe.
Yawa, kuma a gaskiya ba na ce ba.
Ba ita ce ta ƙarshe ba?
Eh to ai saboda ka san lamari ne na Allah. Komai zai iya faruwa.
Wato dai a yanzu a taƙaice dai kana so ka ce za ka mata kishiya gaba ke.
Eh to wannan kuma ban sani ba, sai dai nan gaba.
To shi kenan dai, insha Allah muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, muna godiya da abokan ango da sauran mu ma dai da abokan aikin mu ne dama, kamar da ku sani, dan uwanmu ne kuma ma'aikacin wannan tasha ta UG Channel TV, tashar Sayyida Khadijatul Kubra alaihi salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama, in na lura ke ce amarya wacce kika auri dan uwanmu kuma abokin aikinmu, wato Malam Barista Kamisiya na Turi, ɗaya daga cikin ma'aikatan tashar UG Channel TV. To insha Allah da farko za mu so ki faɗa wa masu kallon mu sunanki.
Assalamu alaikum. Dai da farko sunana Zainab Isa Abdullahi.
Na'am, insha Allah wani irin farin ciki kika ji a lokacin da aka ce yau gashi an ɗaura aure, wannan bawan Allah ya zama angonki, wani irin farin ciki kika ji?
Gaskiya na ji matuƙar farin ciki sosai, kuma ina murna, kuma ina godiya ga Allah da ya kawo min wannan rana.
Amma tambaya, ni na ga ango di ya rame nan, di ya koma, di ya rame saboda firija, to ke aka na gaba ki rame ba, me yasa haka?
Kawai wallahi yanayi shi da yake kasan furejarsa ta fitawa, akwai ayyukan aiki me ni kuma kasan ayyuka na ba kamar nasu ba, shi yasa ya dan fi ni rama, ba wani abu.
Ok, da ke ga ya rame ke ba ki rame ba, kin dan wani irin tausayi kika ji?
Na ji tausayi sosai wallahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama, in na lura ke ce amarya wacce kika auri dan uwanmu kuma abokin aikinmu, wato Malam Barista Kamisiya na Turi, ɗaya daga cikin ma'aikatan tashar UG Channel TV. To insha Allah da farko za mu so ki faɗa wa masu kallon mu sunanki.
Assalamu alaikum. Ni da farko sunana Zainab Isa Abdullahi.
Na'am, insha Allah wani irin farin ciki kika ji a lokacin da aka ce yau gashi an ɗaura aure, wannan bawan Allah ya zama angonki, wani irin farin ciki kika ji?
Gaskiya na ji matuƙar farin ciki sosai, kuma ina murna, kuma ina godiya ga Allah da ya kawo min wannan rana.
Amma tambaya, ni na ga ango di ya rame nan, di ya koma, di ya rame saboda freezer, to ke aka yi na gaba ki rame ba, me yasa haka?
Kawai wallahi yanayi shi da yake ka san furejarsa ta fitawa, akwai ayyukan aiki me ni kuma ka san ayyuka na ba kamar nasu ba, shi yasa ya ɗan fi ni rama, ba wani abu.
Ok, da ke ga ya rame ke ba ki rame ba, kin dan wani irin tausayi kika ji?
Na ji tausayi sosai wallahi.
Ok, kin ce masa ya bar lefe ko sadaki haka, kin dan ce masa wani abu?
Eh sosai mana, ya bar lefe, bai yi lefe ba.
To shikenan insha Allah. Yanzu wani sako zaki tura zuwa ga waɗanda suka halarci wannan ɗaura auren naku, wani saƙon farin ciki zaki nuna musu ko godiya haka?
Zan nuna musu saƙon farin ciki kuma ina godiya sosai, don ban san ma irin godiya zan musu ba, saboda na ji farin ciki domin sun zo su taya ni murna da kuma walwala ranar ɗaurin aure na, ni ma ina yi musu fatan alkhairi.
Yanzu kamar shi ango, kin san shi dama aure in an yi shi zaki ga ke ce matarsa ta farko, ko in ce wani abu makamancin haka. Yanzu alal misali ne sai ango ya same ke ce, "Amarya, wallahi na ga wata ina son ta kuma ina so zan ƙara aure." A daidai wannan lokacin wani mataki zaki ɗauka?
Wane mataki ku zan ɗauka? Zan ɗauki matakin kawai Allah Ubangiji ya bashi ita inda gaske yake. Kawai dai matsalar shi ne sai dai Ubangiji Allah ya bashi ikon ya mana adalci, dan shi nake buƙata. In dai zai mana adalci, ni wannan ba matsala ta bace, Allah ya kawo ta lafiya.
Ok, ke yanzu ba kya tsoro a ce zai ƙara kishiya?
Wallahi ba na tsoro.
Kin yarda da kanki?
Na yarda da kaina kuma shi ma na.
To insha Allah muna godiya sosai. Yanzu ki wani fatan alkhairi zaki yi wa sauran ma'aikatan tashar UG Channel TV da ita kanta tashar?
Gaskiya ma'aikatan UG Channel ne muku fatan alkhairi kuma na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ina gaida kowa da kowa.
Insha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Malama Zainab Isa Abdullahi wacce ta auri ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, wato Kamisiya na Turi, wanda kuka ga mun yi fira da shi. Insha Allah shi Kamisiya mutum ne jajirtacce a cikin wannan tashar, mai sadaukarwa da aljihunsa da lokacinsa tun daga garinsu, wanda ni gaskiya mu kanmu ba mu san garin ma haka yake da nisa ba, sai da za mu zo wajen wannan ɗaurin auren muka yi tafiya, muka yi tafiya malam har aka wuce da mu, har ma bacci shi kwamanda ma ya kama yi, dan shi ne ma ya sa duk muka ɓata. To garin gaskiya yana da nisa. Wannan ya ƙara tabbatar mana da shi wannan bawan Allah jajirtaccen mutum ne, tun daga Kano ba ta masa nisa, dan kana ganin sa yana al'amura a Kano kamar a garin yake. To insha Allah ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV. Sannan kuma muna so saƙon taya murna ku a matsayin cewa shi ma'aikacin mu yayi aure, ku ta turo masa saƙon taya murna. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. UG Channel TV ta.